Masu kallonmu da sauraronmu, barkamu da fara haɗuwa a cikin wannan shiri na musamman mai suna Azumi Garkuwar Musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi yake cewa sumu, ku ɗauki azumin watan Ramadan, li ru'yatihi, idan kuka ga watan Ramadan ɗin ya bayyana a ranar 29 ga wata. Sannan wa aftiru, ku buɗe baki daga azumin da kuka kwashe kwana 29 ko 30 kuna yi idan kun ga watan Shawwal. Idan aka ce azumi a lugha na Larabci shine a kame daga barin aikata wani aikin da aka nufata. Kamar shi azumi ɗin an nufaci kame baki ne daga barin cin abinci da ainihin shan abin sha. To kaga an bar ci, an bar sha, an bar kusantan ainihin mata na aure. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake haɗuwa ta cikin wannan shiri mai suna Azumi Garkuwar Musulmi. Idan masu sauraro suna biye da mu, wannan shine darasi na 13 daga cikin jeren gen darasin da muke gabatarwa a bisa wannan maudu'i. A darasi da ya gabata mun fara bayani akan ladubban azumi. Mun ji ladubban azumi, ɗaya daga ciki akwai ainihin sahur. Mun kawo hadisi ingantacce wanda yake daga Anas ɗan Malik, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, yake cewa manzo Allah ya ce tasakharu fa inna fi suhuri baraka. Ku riƙa yin sahur saboda a cikin sahur akwai albarka. Sai hadisin da Zaid ɗan Sabit ya ba Anas labari yake cewa tasakharna ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mun yi sahur tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Sun makama ila salati, manzon Allah sai ya miƙe tafi zuwa sallah. Qultu, sai Anas ya ce kam kana bainal adhani was suhur, gwargwadon wani lokaci ne tsakanin sahur da ainihin ta da iƙama? Sai ainihin ya ce shi Abdullahi ibn Amr kenan, ko kuma in ce Zaid bin Sabit kenan, ya ce ma Anas qadar 50 aya, gwargwadon a karanta aya 50. Almuhimmu kuma mun ji cewa shi sahur ɗin ba dole sai ka ci abinci ba, ko da da kurɓar ruwa ne yana tabbata, ma'ana albarka da fa'idan da ake samu. To a yau da izinin Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna bayani akan abubuwan da suke da alaƙa da shi ladabi na farko, wato sahur ɗin kenan. Mun ji gwargwadon lokaci, gwargwadon a karanta aya 50 na Alƙur'ani kamar suratul Mursalat kenan. Sai Malam ya ce wa iza sami'a al'adhana wa ta'amuhu aw sharabuhu fi yadihi to falahu an ya'kula aw yashriba li hadisi Abi Huraira radiyallahu anhu. Idan kana cikin sahur ɗin, kana cin abinci ko kana riƙe da abin sha, kana tsaka da ci, to kawai kwatsam sai aka kira sallah. Sallar nan alama ce da alfijir ya ainihin keto yanzu. To shine malam ya ce kada ka bar abincinka ko ka bar abin shanka, ka ci gaba har ka gama, tunda ka fara kafin alfijir ya keto. Me hujjan shi? Sai ce hadisin Abu Hurairah, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa iza sami'a ahadukum nidaa, idan ɗayan ku ya ji kiran sallah, wal ina'u ala yadihi, abincin shi, kwanan abincin shi yana hannunsa, to fala ya da'ahu, kada ya bar cin abincin, hatta ya qadiya hajatahu minhu, har sai ya kammala cin abincin ko ya kammala ainihin shan abin shan. Wannan hadisi ne ingantacce, Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun ainihin fitar da shi. To almuhimmu abin da ake ko hadisin yake nuna mana shine da ka ji kiran sallah to kar ka ajiye abincinka ko abin shanka, ka ci gaba da cin abincinka, ka ci gaba da kuma ainihin shan abin shanka. Saboda me? Ga hadisi nan ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayanku Ya ji an kira sallah a halin ƙoƙon abincin shi na gaban shi yana ainihin ci, to kar ya sake ya ainihin mene, kar ya sake ya daina ci ko ya daina sha har sai ya kammala. In yi haka to ya yi abin da yake daidai. To yanzu kenan da zaran na zo da kwanon abinci gashi nan ina ci, amma na fara cin abincin ne kafin a kira sallah, to yanzu ya zan yi? Sai aka ƙwala kiran sallah, shikenan sai in kuskure bakina, in goge bakina, in tashi in bar wannan abincin? A'a, manzo Allah sai ya ce ka ci gaba da ci har ka ƙoshi. In ka ci gaba sai ka je ka kuskure bakinka, shikenan azumin ka na nan. Ko kuma kofi ne ka haɗa shayinka mai kauri, ka sa madara, ka sa siga, ka sa bombita, ka sa menene, ga biredinka, ga ƙwai, ga bota, ka fara ci, kana ci, kana ci, sai ka ji ladani ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka ce subhanallahi, alfijir ya ceto, sai ka je ka ajiye shi ka kuskure baki. A wannan kuskure ne. Manzo Allah ya ce zauna hani'an mari'an, ka ci abincinka, ka ci ka ƙoshi har zuwa ƙarshe, har zuwa ka kammala ainihin buƙatanka. Idan kai haka to shi kenan, alhamdulillahi, buƙata ta biya, azumin ka na nan, zaka ci gaba da azuminka. Saboda me? Saboda ba sai da alfijir ya keto ka fara cin abincin ba. Amma ya sha bamban da ana kiran sallah ka tashi a guje, kaga lokaci ya ƙure, an fara kiran sallah, kai maza ka ce bari ka rarumo abinci kafin a gama kiran sallan ka fara ci ba. A'a, ya zamana ka fara cin abincin ne ko abin shan kafin ainihin a kira sallah. ‘Yan uwa, wannan ladabi ne daga cikin ladduba na ainihin azumi. Za kuma mu ja labulen shirin a nan, sai Allah maɗaukacin sarki ya kai mu darasi na gaba. A madadin waɗanda suka taimaka min shirin ya kammala, ni wanda na shirya na gabatar Hassan Isa Jushi nake muku sallama irin na addinin musulunci, sai mu haɗu da ku a zama na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان أقبل بالهدى يزهر ويحيي المدى، شهر الصيام والتقوى فيه الأجر يزداد. في وقت السحور بالدعاء قلوب تخشع لرب السماء، نصلي التراويح بخشوع.